Umar M. Sharif ya ba mutane mamaki a wannan shekara ta 2021. Menene mamakin? Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da ƙara saduwa cikin wannan sabon bidiyo. Kamar yadda muka muku bayani a baya, Umar M. Sharif ya ba wa mutane mamaki a wannan shekara ta 2021. Menene mamakin da ya ba? Umar M. Sharif ya saki sababbin waƙoƙi wanda suka girgiza mutane a wannan shekara ta 2021. Umar M. Sharif ya fito a shirye-shirye da dama wanda aka haska sa a sinima. Ya fito a babban jarumi a cikin irin, kuma ya ba nan ma mutane mamaki yadda mutane ba sa tsammani. Yau za mu ce ko shekaran jiya ne ya sako wata waƙa wai ana ce mata Lagwada Lagwada. Waƙan kuka ga bidiyon ya fita daidai misali. Sannan kuma nan yau ɗin nan da zan ɗora muku bidiyon nan a channel ɗin, yau ɗin nan za a saka wani babban bidiyon ya yi. Watan sunan bidiyon Tsakaninmu. Dan ba ku manta ba, kwanakin baya fito a shirye-shirye da dama an haska a sinima. Kama Fati da shauransu dai da dama. Kuma ya yi bidiyo kala-kala na waƙa. Ya sassake su kamar Sarki Goma, duk da dai tsohon al'amari ne, amma kamar tsohon wannan Sarki Goma, Zamani Goma. Amma wannan ita ma kun ga sabuwar, tana ɗaya daga cikin sababbin waƙoƙi, kamar wacce ya saka yau ko kwana 5 ba a yi ba, ita ma wai Lagwada. Kuma waƙar ta fita inda ake so ta fita, kuma yi ma Allah ba ɗimbin masoya daidai gwargwado. To ɗan uwa, na Hamisu Breaker, masoyin Hamisu Breaker ne ka she kai mana comment a ƙasan wannan bidiyon da sunan Hamisu Umar M Sharif. Sorry, Umar M Sharif. Idan Umar M Sharif masoyin ka ne, kai mana comment da sunan Umar M Sharif a ƙasan wannan bidiyon. Idan yau ne farkon shigo ka wannan ta Arewa Zone Hausa TV, ka taimaka ka danna mana alamar subscribing da alamar like. Mun gode.